A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana musulmi, ku gane cewa fa addinin nan wai ba zube yake ba haka nan ba dalili. Duk abin da za ka yi, ka tabbata kana da dalilin yinsa. Idan baka da dalili yin wannan aikin ka yi shi, to kuma aikinka ya zama ɓatacce. Wannan ita ce babban abu game da sallah. Na yadda da abin za ku ce game da ilimi, amma kowa ya mai da malaminsa shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba wanda ya fi wani ilimi akan sunna, balle ma sunna akan wannan babban aiki wanda shine na farko za a auna maka ka shiga aljanna. Akwai littafin babban malamin ko kuma babban almajirin Imamuna Malik, ana kiran shi Abdulmalik ibn Habib, wanda aka haife shi shekaru wajen 5 kafin Malik ya mutu. Ya yi littafinsa Alwadiha. A cikin littafin na shafi na 66 akwai as-sunna wal amalu fil witr fi Ramadan wa gairi. To gardama ce, ku je ku tayi ku je, amma ku karanta ku fahimta ku da kanku. Abun nan an dangana shi daga Abada ibn As-Samit game da menene wutiri, ya ce nafila ce. To sai aka ci gaba da bada bayani inda Umar ibn Khattab ya ce abin da ya sa za ka yi shafa'i da wutiri fi ƙiyamun Ramadan ala juhatil ijtihad, وكذلك أن عمر بن الخطاب رحمه الله إنما جمع الناس على قيام رمضان من أجل من لم يكن معه القرآن من أهل الجهل. Wanda jahili ne bai san alƙur'ani ba, wa man lam takun lahu ragaba fil qiyami wahdahu, to dalilai kenan guda biyu, bai iya tsayawa ƙiyamun laili shi ɗaya. To mu fa an ce mana fa mu fara koyon addinin nan daga shekara 7. To don Allah kenan akwai dalilin ka je ka yi wuturi a cikin masallaci ko ina dalili? Idan ka ci gaba da karatun da suka rubuta a cikin wannan littafi, za ga sun ce idan ka haddace surori guda biyu, to gara ka koma gidanka ka je ka yi kyamar Ramadan naka, ka ta maimaita su. To Allah kiyaye gardama da kuma son girma, mun ba mu da shi. Assalamu alaikum.